Rayuwata.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da sake haɗuwa da ku cikin wani sabon shirin Rayuwata daga nan sashen Hausa Radio France International RFI. Kamar kullum kuna tare da Zainab Ibrahim. Ta yau take ranar jin ra'ayoyin wasu daga cikin ku masu saurare kan wasu muhimman batutuwa da shirin ya gabatar muku a cikin wannan mako.
Rayuwata.
Mu soma da maudu'i na farko inda muka tattauna batun matsalar sace-sace ko safarar 'ya'yan mutane don karɓar kuɗin fansa, wadda a wasu lokutan ake samun mata dumu-dumu da hannu wajen aikata laifin. Da haka muka leƙa jihar Sokoton Najeriya inda wani mahaifi Bala Abubakar ya siyar da 'ya'yan cikinsa biyar. Ga kaɗan daga cikin kalamansa bayan ya shiga hannu.
Abin da ya sa na ɗauka ni basuwa saboda bayanin da Isa ya min, na yadda da Isa, ko na tabbatar da gaba da ya yi, kuma na tabbatar ganin wasu sun bai an maisuwa, an bai an maisuwa, ni fahimci lallai abin nan ba cutarwa ce.
To dama ta koma gare ku masu saurare, mu soma da ra'ayin mai sauraronmu na farko. Bismillah.
Assalamu alaikum, sunana Murjanatu Jiri kamar yadda aka fi sani na a kafafen sada zumunta, musamman a Facebook. To ni dai kirana da nake yi a nan, ya kamata a yi hukunci mai tsanani, a hukunta su hukunci mai tsanani, saboda ni ban ga abin da zai sa ko kuma wani matsi da talaucin da zai sa a ce uba wai ya ɗauki ɗan shi ko ɗiyar shi ya sayar saboda matsi na rayuwa ba. Wannan ni ban ɗauke shi a matsayin gaskiya me ake ce ma da Hausa reason wanda za a ce uba mahaifi ya saida ‘ya'yan shi saboda wannan ba. Idan aka ce ana ɗaukan mataki ƙwaƙƙwara, wasu waɗanda suke da ra'ayin yin haka nan za su ji tsoro.
Farko sunana Malam Kabiru da ke nan Maraɗi ɗan gulbi kusa da makarantar Malam Abba, Jamhuriyar Nijar. Ni dai na farko sai in dangana abin da jahilci da rashin aikin yi da kuma mutuwar zuciya, saboda in ka sai da 'ya'yanka kuɗin kai yaya ne za ka cin su da daɗi? Ka sai da ɗanka, ka ba da ɗanka a baka kuɗi saboda talauci. Kuma galibi masu wa'annan abin dan su je su yi wani tsahace tsawace ne ko kuma su yi wani abin da ma bai dace ba. To ni ganin ke wani aka mai hukunci, wani irin hukunci za a mashi ma dan ma shi gobe ya zama izina a kansu? Irin wannan inda shari'a musulunci ake, kamata ya duk mutumin da sai da ɗan shi kawai a kashe shi.
Assalamu alaikum, ra'ayoyin mata zalla rediyon France, mai magana Maman Khalifa, Kaduna, Najeriya. Ai Allah ya ce ka tashi ka nema. Ka nema abin da zaka rufa ma kanka asiri, ba wai don baka da shi ba ka ce wai zaka ɗauki ɗan ɗan uwanka ko ɗan maƙoci ko ɗanka wanda ka haifa na ciki ka ce zaka kai ka saida ko zaka ba da su a yi garkuwa da su saboda in aka tura wannan kuɗi a yi raba daidai. Wallahi da mutane suna ganewa, duk wanda ya ƙulla wannan abun ko ya shiga irin wannan harkan sai kin ga asirin shi ya tono. Wallahi wannan ba daidai ba ne ba. Abu in ka samu sana'an ka kasa shi, da wuya ka tashi, matuƙar ka san gida ba komai, da wuya ka tashi Allah bai kama wanda zai siya ba kai abin da zaka yi da wannan kuɗi ko ka ci ko ka sha ba. To ya kamata ya zama izina ga 'yan baya, duk wanda ya shiga irin waɗannan halaye sai kin ga asirin shi ya tono. To ya kamata su daina mana.
A cikin maudu'i na gaba, shirin Rayuwata ya tattauna batun al'adar sadaka wadda ya zuwa yanzu ake samu a wasu yankuna kamar jihar Maraɗi da ke jamhuriyar Nijar. Sale Amzak wani buzu ne a Maraɗi da a cikin ƙabilarsa ne wannan lamari ke faruwa ya zuwa yanzu.
Yanzu ma dai ban ce ma an fasa, amma dai ka san akwai abubuwa na haƙƙin ɗan adam, abubuwa ne na zamani, haƙƙin ɗan adam, musulunci, waye waye, duk wasu abubuwan yanzu sun rage. Sun dai rage amma ba babu su ba. Ko yadda suke akwai su, amma cikin dai 10 dai akalla dai bakwai suna yi.
Koya kuke kallon wannan batu? Mai sauraron mu na gaba, Jamuji.
Sunana Tijjani Sarki daga jihar Kano. Sadaka kusan kowa ya san me ake yin sadaka. Sadaka da ne can lokacin da ake yin harkar cinikin bayi, bayi ne wanda aka saye su ko aka ciyo su daga yaƙi ake riƙe su. To in shi basaraken ya riƙe ta ya sa ta ɗaki batan yake kwanciya da ita irin ta aure, to wannan ita ce ta zama sadaka ɗinsa, yake janta, za ta haifi 'ya'ya, 'ya'yan kuma sun zama 'ya'yansa kuma suna da gadonsa. Shine a wanda kamar za mu yi dubawa a musulunci, ma malakat aymanukum, abin da hannunku ya mullanku.
Sunana Aminu Usman Haliru daga Gwandu, mazauni birnin Kebbi. A kusan ma in ce miki yanzu duk gidan da kin ga akwai sadaka, to gaskiya abu ne wanda an yi shi tun lokaci mai jayawa.
So gaskiya yanzu wanga ƙarni namu gaskiya ba mu mu'amala da irin wagga harka, ko ba gaskiya ba. Eh, sai dai kin san shi kamar da kinka ce ya yanki yanki wasu har yanzu suna fama da su.
Rayuwata.
To sai maudu'i na ƙarshe inda shirin Rayuwata ya duba ƙorafe-ƙorafen alhazan Najeriya mata da maza kan rashin samun masauki da abinci mai kyau, duk kuwa da makudan kuɗaɗen da suka kashe. Zargin da hukumar alhazan Najeriya ta musanta. Akan haka muka gayyaci Alhaji Barde Babangida Idris, ɗaya daga cikin mahajjatan Najeriya da ke jihar Neja.
Sai ka ga wasu mahajjata da dama ba su ma da wajen kwanciya, ko wasu mahajjatan abinci wani lokaci a dinga samun tsaiko. Kuma wannan kuɗin da kake gani, in ka biya kuɗi a matsayinka na mahajjaci, duk abin da ake biya na jin daɗin ka ka biya yana cikin wannan kuɗin.
To da haka za mu ji ra'ayin mai sauraronmu na gaba, jamuji.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Magana Ramatu daga Lagos. To ni gaskiya kirana a nan kuma nawa ra'ayin gaskiya hakan ba daidai ba ne. Ya kamata a ce duk wanda yake shine jagora, kai ne shugaban wa'innan alhaza, ya kamata a tanadar musu da gurin zama mai kyau. Saboda idan ba su samu natsuwa ba, ta ya za su gudanar da aikin ibadansu? Ni nawa kiran a nan shine yanda alhazai za a yanke musu kuɗi kuma su biya, to ya kamata a ce an tanadar musu gurin zama mai kyau, gurin kwanciya mai kyau, hatta da abinci, duka dai abun more rayuwa ya kamata a ce an samar musu saboda su ji daɗin natsuwa, su samu natsuwa, su ji daɗin gudanar da ibadansu.
To sunana Awal Hudu daga cikin garin Bukuru a jihar Plateau, Najeriya. To ba shakka tunda alhazai sun koka kan wannan matsala kuma an daɗe ana kuka da irin wannan matsala. To ni a gani na gwamnati ta ba da contract ko contract wa wani kamfani a ƙasar waje, domin ina ga kamar za su fi lura da alhazan ƙasan, duba da 'yan ƙasan sun zarme, sun riga sun saba da cuwa-cuwa a duk abin da aka ba su. To ba na jin za a riƙa samun daidai matuƙar ba ƙasar waje aka ba contract suka ci gaba da gudanar da zirga-zirgar alhazai kamar yadda aka yi wa ƙwallon ƙafa, aka ba da koci na ƙasar waje aka zauna lafiya.
Sunana Aminu Usman Haliru daga Gwandu mazauni birnin Kebbi. To hajiya, matsala ta aikin hajji bana da aka samu, ita dai kanta hukumar alhazai ta Najeriya ta yi kurakurai masu yawa. Abinda nake so mutane su fahimta a nan ko kuma su sani shine ya kamata shi yi ƙoƙari ya dan rage lokutan da za su yi can wurin saboda tsadar rayuwar da ake fama da. Yau mahajjatan Najeriya ina ganin ko biya ma aka yi aikin hajji ka biya sama ga miliyan 8 ko mu ce miliyan 8 zuwa. So kuɗi ne masu yawa, duk da shike ibada ce za kana abu ne mai kyau. So amma abin da ke faruwa shine yana da kyau kai kuma ka samu rangwame ko kuma ka samu wasu ihsani wanda za ka ji daɗi. Baya ga haka, matsala ta abinci wannan wallahi an samu kurakurai da yawa, su sun sani. Kuma idan ana son a gyara wannan matsala, yana da kyau duk wanda za a ba shugabancin wurin a samu wanda a adili mai tsoron Allah. Shi ya samu a nan jihar Kebbi kika ganin duk shekarar da kika ga an ɗauko ɗakin gari an yi mai Amiru Hajji, to shekarar nan gwamnati na son ta yi saving ɗin kuɗi ne. Shi yasa saboda shi duk wanda ya san shi ya san yana da ƙoƙarin hana a ci ko kuma shi baya ci.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To wanda ya tafi aikin hajji, ina ruwan shi da wani son ya bambanta da waɗanda suka tai? Ina ruwan shi? Duk abin da aka yi shi yi, in dai lada ce ya tai nema, in dai ba girma na tai gwadi ba. To ya ina muku fata alkhairi.
RFI Hausa, mai magana Abdullahi Ahmed Dagauda daga jihar Bauchi. Muna kira ga gwamnatin ƙasar mu Najeriya da ta yi duk mai yiwuwa domin gano zargin da ake yi wa hukumar alhazan Najeriya ta ƙasa NAHCON da zunzurutun kuɗi har naira biliyan 90 domin hukunta masu laifi. Na gode RFI Hausa.
Kuna son bayyana ra'ayoyinku ko kuma ku yi tambaya? To ku aiko da saƙon murya ga shirin Rayuwata a wannan lambar: +234 908 888 8990.
Masu saurare, shin kuna da wata matsala ta daban da ke ci muku tuwo a ƙwarya da kuke buƙatar ƙarin bayani a kai? Sai mun ji daga gare ku. Duka-duka abin da ya sawwaka kenan a yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. A madadin sashen Hausa, Radio France International RFI, da ku masu saurare, musamman waɗanda suka tofa albarkacin baki a cikin shirin, Zainab Ibrahim ke cewa mu huta lafiya.